Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraice kashi na 21. Kwashe kwanukan ta daga wajen ta tsaftace gurin, sai ta cikin ɗakin ta. Saboda tana tunanin baya da yawan son magana, ko ta zauna wajen shi ma za ta wahala ne kawai, amma ba zai tanka mata. Tashi ya tsamshi ma bi ta cikin ɗakin. Tana gaban madubi a tsaye tana kallon kanta, ya shigo. A bayan ta ya tsaya ya dafa gadon bayanta. Dija, me yasa da na kusance ki a first night ɗinmu na ji zafi? Sannan kuma ragowar kin fi ni sanin su tunda ke mace ce. Ya faɗa yana kallon ta cikin madubi. Idanunta ya ciko da ƙwalla. Idan na ci gaba da kallon ki a haka zan iya cutar da ke, saboda ban san irin halittar buƙatar ki ba. Ni ma kuma ga yanayin da nake ji idan na kasance tare da ke. Yaya, ba daga ni ba ne ba wallahi, amma insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na kau da matsalar. Daga ni ne kenan, ya faɗa idanun shi cikin nata. A'a, kaga baki ɗayan mu a wannan karan muka yi yin farko. To ta ce dole za mu ji zafi kafin kuma mu zama 'yan gari. Hawo mu zama 'yan gari Dija, na ji fa ana faɗin irin rumbun daɗin da ake shiga idan ana heaven ɗin. To me yasa ni ban ji ba sai tsabar azaba da zafi da ya addabe ni? Ina roƙon ki akan ki je ki nemi maganin sanyi, saboda na yi sacin akan abin da yake kawo wa ma'aurata irin wannan matsalolin. Ni ba azzalumin mutum ba ne ba, ban san irin buƙatar ki ba, don haka ba zan kalle ki a haka ba. In ki biya miki buƙatun ki ba, saboda ba na son jefa ki cikin wani hali. Saboda haka zan miki transfer na kuɗi masu yawa akan ki nemi maganin matsalar ki. Tunda an ce naku mata kun fi mu sanin kan komi, hakan yayi maki? Ya faɗa yana riƙo waist ɗinta. Wani zullo ta tare da kwanto mishi tana yaba halin shi na ƙwarai. Ɗayan wani ne ba fa zai lura da wannan matsalolin nata ba, sai ma dai ya amfani da su domin munana mata. Na gode da fahimta, kuma zan nemi Allah ya saka maka da aljanna. Amin. Kiss ya manna mata a gadon bayan ta sannan ya bar ɗakin da sauri. Tsalle ta faɗa saman gado tana ɗaukar wayarta domin kiran yayan Ruma. Ringing ɗaya Anti Ruma ta ɗauka tana faman yi wa Khadija kirari. A'a, kaga manya manya maganin ƙananun ƙwari. Hajiya Dije ikon Allah. Mata a gida Alhaji Ali mai atamfa da girman kujerar ki ƙanwata. Shalele na ke ɗaya tilo a bar son Ruma da Umma. Ta faɗa tana gyara zamanta domin jin batu. Cikin wani irin girman kai tare da izza mai ƙarfi Khadija ta lamshe idanunta ta buɗe cikin tsananin son mijinta. Sannan ta ce, kai ma anti, duk wannan kirarin ni ɗaya haka? Wallahi ya saka kaina ya zato, amma na ji daɗi, don haka wallahi kin ci kyauta anti. Turo min account ɗinki na baki ko ƴar 100K ce, saboda oga ya kunce aljihu. Cikin mamaki tare da murna Anti Ruma ta ce, what? Kina nufin Ali ya so mai miki tumbuɗin daloli ne da har kika min wannan unexpected kyautar mai tsoka haka? Gyara kwance ce tare da kama fillo ta rungume tana jin feeling kina taso mata. Yes, I'm telling the truth, Aunty Ruma. Na rantse shi ya ce na bashi account ina ya min transfer na kuɗi saboda wannan matsalar da muka tauna da ke last wayar mu. Kin gane ta ai. Jim Aunty Ruma ta kafin kuma ta ce, yes, na gane mana. Yanzu ke me kika gani? Duk da haka fa ina ganin ya so son ki saboda kyautar da ya ma Umma. Ke ma kuma ga ta yawan kuɗin da ya baki, wallahi ya fi ƙarfin magani. Ina ganin har da gift ma na first night ɗinku. Murmushi Khadija ta. Ni dai anti ba wannan ba. Wallahi wannan guy ɗin yana da son jiki sosai. Kin ga baya ya gama gaya mun wai ya ji zafi ranar nan. That means fa ba zai kuma kusanta ta ba. Ni kuma kin san Allah yanzu haka a buƙaci nake, ban jin zan kai dare ban ji ya min check up ba. Wata irin dariya Anti Ruma take ce da ita har tana yada diyarta. Kai, wannan yarinya jarabar wa kika kwaso ne haka? Dan mu kan ba mu da wannan jaraba. Oke, kar ki damu. Ai harka ce ta kuɗi, tunda kina da farcen susa ai magana ta ƙare. Don haka zan nemi number yar Maraɗi insha Allah, in dai akan sanyi ne magana ta mutu, sai dai a tara wani jikon. Dariya ta ɗanyi sannan ta ce, anti, bana ma fatan wani jikon, insha Allah na raba da shi har abada, saboda na gane illar sanyi yana kawo naƙasu sosai wajen auratayya. Musamman ga mu 'yan mata da muke gigin aure, sai mu ta banka kanmu maganin mata ba tare da mun waiwaye na infection ba. Gyara zama Ruma ta daga nata ɓarin sanar ta ce, auke sai yanzu kika san da haka? Ai muddin mace tana da sanyi to fa ta riga da ta kaɗe a wajen mijinta, saboda har fasan gaba sanyi na kawowa, saboda banda ƙaiƙayi kuma tare da kawo fitar farin ruwa. Wani dalilin ne zaki ga namiji yana saurin gamsuwa dole a yayin auratayya, macen kuma ta ji gabanta yana zafi kamar barkono, kuma za ta bushe ta kame ba tare da wani sho ya fita a jikinta ba. Don haka dole ne na miƙe na nema miki na sanyin nan saboda ki samu fadar gaban goshi wajen oga. Jikin Dije ya mugun ƙara, saboda ba tun yau ba take jin wannan signing ɗin ba, amma ta biris da lamarin, ashe zai kai ta ga jin takaici ne a gaba. Gashi nan tun ma kafin a je ko ina mijinta ya fara complain. Anti, please ki taimaka min, wallahi ina cikin matsala saboda ina hango wutar jaraba a idanun Haidar. Tabbas idan na sake to fa wankin hula ne zai kai ni ga dare. Don mijina da gajiya na bambance cewar shi din mabukaci ne, kuma akan wannan sabgar zai iya losing komai domin ya ji daɗi. Kin ga kuwa Idanun shi idan ya buɗe zai iya kwaso min wata a matsayin amarya. Dariya Anti Ruma ta maganar ki dutse ƙanwata, kar ki ga kina da tsafta ki iya girki, wallahi namiji zai iya auro ƙazama matuƙar headquarter ɗinta da gyara. Sai dai ki ji ihun sa ɗaki, ke da kike tsaftar an barki da kayarki. Namiji babu ruwan shi da kyan fuska ko wani abu. Matuƙar yana samun gamsuwa wajen harka baya da matsala. Wani za ki ga ko da ya aure mai kyau din, matuƙar ya ji ta kamar su, wallahi sai ya auro wata. In kuma ka hana shi auren ƙarin auren, to fa tabbas za ki samu kishiyar waje. Gumi ne ya tsargo wa Khadija cikin sauri take cewa Anti Ruma. Gumi ne ya tsargo wa Khadija cikin sauri ta cewa Anti Ruma. Mijin Ali zai iya zama da ƙazamar mace muddin dai har muddin rai, sai dai ko in shi ne zai dinga hidima mata. Mu bar wannan magana mu koma ta magani. Yaushe zan samu zan miki transfer now? Zaki samu next week. Eh, ni ma ban goyi bayan ƙazanta ba, but amma dai ina gaya miki ne muhimmancin ni'imar jikin mace. Yakan saka namiji zautuwa duk girman kanshi da kuma izzarsa. Amma ta ina ƙazanta ta yi? Yadda ke da tsaftar nan da iya girkin nan, wallahi kika haɗa ni'imar jikinki sai kin san zuciyar Aliyu. Don haka kar ki damu, insha Allah nan da next week zan yi ƙoƙarin ganin maganin ya zo hannunki. Amma ki turo kuɗinki mai kauri saboda kin san harkar magani baka san yadda za a ƙa'ide maka ba ko? Okay anti, babu matsala, yanzu zan miki transfer din. Nagode, Allah ya ƙara girma, Allah ya bar mana zumuncin mu, amin. Murmushi anti Ruma ta daga nata ɓangaren sanan ta ce, ko da kuɗi na ne ai zan miki ƙanwata, Allah dai ya mana jagora, amin. Suka katse wayar bayan sun yi sallama da junansu. Khadija ta koma ta lamo tana nazarin maganar Anti Ruma. Cikin ƙayataccen room ɗin shi ya shiga, system ɗin shi ya ɗauko ya zauna akan sofa ya ɗora ta akan cinyar shi. Yana duba aikin kamfanin shi na Tokarawa wanda insha Allah next month yake tunanin buɗe shi. Yanzu abubuwan da suke rage mishi kaɗan ne, amma kafin nan yana son fita waje saboda shigo da wasu kayan. Don haka yake son komai ya kammala cikin next week insha Allah. Ranar Friday ma yake son shiga can ɗin, idan ya so in ya gama komai sai ya can visa. Maganar da suka gama yi da Abba shi ɗazun kenan. Har aka kira magriba yana zaune, sai da kusan tayarwa sannan ya je ya ajiye system ɗin bayansa ya kashe ta. Ya shiga bathroom ya ɗauro alwala ya ɗauki wayar shi ya fice daga ɗakin. Sai da ya ƙarasa room ɗin Dija ya ce mata ta tashi ta sallah sannan ya fita. Wannan karam nan ma ta bi shi ta fesa masa turare sannan ta mishi a lafiya kana ta koma ɗakin ta. Masallaci ne fa wanda cikin lokaci kalilan aka tayar da sallah. Suna idarwa ya zauna cikin masallaci ya gabatar da askar ɗin shi sannan ya soma lazimi. Har aka yi sallar isha'i yana zaune sai da aka kira sallah aka idar sannan ya fito. Kusa tare suka juro shi da ya Abubakar a harabar gidan suka tsaya suna hirarrakin su akan maganar sabon kamfanin da Ali yake son buɗewa. Cikin barkwanci ya Abubakar yake cewa Ali, a'a kai fa kannan na duniya ta maka kyawu, ga amarya ga sabon kamfani, sauran sabuwar mota, ko da yake kai yanzu aiko jirgi zaka iya saya ma ba mota ba, kana lokacin ka kanin mu. Ya faɗa yana dukan gefen kafaɗin shi. Cikin mamaki ya dubi Abubakar yana yamutsa fuska, amarya kuma yana mamaki jin hakan, sai da ya tuna da batun Dija sannan ma ya saki murmushi ba tare da ya ce komai ba. Wayar shi dake cikin jins ɗinsa ya ce soma ringin lokacin kusan 8 ta kusa ma. Da sauri ya fito da ita, lokacin ne kuma ya Abubakar ya mishi sallama ya wuce nashi fatan. Ganin Usman ke mishi wayar yasa ya ɗan ja tsoki kaɗan yana karawa a kunnen shi. Ango, kana ina haka? Ya faɗa yana ɗaga wayar cike da zolaya. Kai ni bana son wannan sunan fa, faɗi matsalar ka malam. Dariya Usman yana ayyana ya maka tarko don ubanka, amma a fili kuma sai ya ce, ina tambayar ka kana ina haka? Ina compound, amma in ka ƙara minti ɗaya baka ƙara so ba zan koma gida saboda ina da uzurin da ke gabana. Tun kafin ya katse wayar ya ga Usman a gaban shi kamar ma wanda ya gudu. Murmushi sake yana miƙa Usman ɗin hannu suka yi musabaha sannan ya ce mai, lafiya kira da wannan tsakar daren? Yana ɗage gidan shi ta ƙasa. Dariya Usman yayi yar kaɗan sannan ya ce, na zo kamar rakiya dan darajar Allah, kada ka ce min a'a ka ji ɗan ƙanina. Ya faɗi yana haɗe hannayen shi alamun roƙo. Shafa suman kan shi wanda bata cika yawa ba tare da kallon Usman ɗin. Amma gaskiya ban son mu jima kamar rana saboda ka ga yanayin garin ana walƙiya kuma ka san bana son dukan ruwa, zazzaɓi ke sani. Murmushi Usman yana kaɗa ki ɗin mota a hannun sannan ya kalli Ali. Kar ka damu, amma please ka sauya kayan jikinka ka saka manya don Allah. Wani wawan kallo ya mishi. Ka san girman Allah, ba fa zan sauya ba saboda ba zance zani ba ko ba su kai zan je gani ba. In shiga ta bata maka ba sai dai ka haƙura da rakiyar ta kai tafiyar ka. Cikin sauri Usman ya ce, wane mutum na ƙi ka bi ni maza mu je hakan, ai jallabiya ce ma. Mai magana ba sai jan kafafun shi da suka nufi parking space. Wata white Honda Accord 016 black mai tinted windows suka nufa. Usman ya shiga driver seat, shi kuma Ali ya shiga empty seat na kusa da driver. Cikin sauri Usman ya fisgi mota ya nufi gida yana danna uban horn. Kaga malam, akan gidan masu dambu wallahi ba za ka zubar da ni ba a ƙasa. In ka san wannan ɗanyen gudun zaka yi sai na sauka. Ha ba wannan gida zaka je kullum jikinka yana rawa kamar ka taka kulli a ƙofar gidan. Usman yana jin shi yana ƙunshi dariyarsa, ya san duk sanadin zamewa yake nema, shi yasa ya mishi tsit Ya bar shi akan in sun je can ɗin a yi ta ƙare. Ni zaka mayar mahaukaci, ina maka magana kayan banza saboda ka ɗauke ni ban san me nake yi ba ko? Ali ya dubi Usman wanda hankalin shi ke kan driving yake gaya mishi haka. To ya kake son na ce maka? Cewa fa kai na taka kulli. Yau ko za ka ga na taka kulli ganin idanunka. Usman ya faɗa yana dariya. Tsaki ɗan ja kaɗan tare da fido da wayar shi yana neman layin Alhaji Aminu. Abokin business ɗin shi. Ringin ɗaya Alhaji Aminu ya ɗauki wayar, gaisa suka yi, soma yi mishi bayani akan harkokinsu wanda har suka ƙarasa unguwar su Bebi. Bai daina wayar ba sai da Usman ya shiga cikin layin sannan ya kashe motar. Ya zuba Ali idanu tare da jiran ya gama wayar su shiga cikin gidan. Sun kai kam kimanin mintuna 10 a cikin motar, Usman yana faman jiran shi. Agogon da ke hannun shi ya kalla, 9 saura na dare. A lokacin shi kuma ya kammala wayar yana aje ta a cikin aljihun wanda sannan ya dubi Usman ɗin. Ka je ka fito, ina nan, ni ka san babu inda zan bi ka. Haɗa hannaye Usman ya kamar zai zuba ihu sannan ya dubi Aliyu. Haba angon Dija, kai wa girma Allah ka zo mu je ka ga inna ga idanunka, ba zan zauna kamar ran nan ba, musamman in kana zabgo min harara da idanunka. Shi dariya ma Usman ɗin ya bashi, amma da yake wanda ya riga ka kwana to fa sai ya riga ka wayo. Sai da Usman ya san yadda ya ribace shi ya fito yana mita suka ƙarasa ƙofar gida. A garin sauri ma sai da Aliyu ya kume da ƙofar gidan. Yana ayyana insha Allah zai taimaka musu a gyara musu gidan, don ƙofar kaɗai ma sai taimaka mutum illa. Daga bakin ƙofa Usman ya ɗan dakata tare da ɗan ɗaga murya kaɗan yi sallama. Mama da ke sauraron malam wanda ke mata bayani akan mahaifinsa Aliyu ita ce sauran amsa sallama. Kuma a take a nan ta ji sanyi ya ratsa mata zuciya, saboda tun ɗazun a cikin zuciyarta zulumi yanda mijin Bebi iya baris da zuwan shi take yi. Cikin sauri ta ɗauko babbar tabarma ta baje a tsakar gidan a kusa da malam, sannan ta gyara mayafinta wanda ya kuma haska ta, sannan ya fito mata da ainihin kyawunta na Hausa Fulanin usul. Usman ke gaba, Ali na baya, cikin nutsuwa suka ƙarasa cikin gidan, zama suka yi akan tabarma da mama ta shimfiɗa musu. Shin alkunya Usman ya gaisar da malam tare da mama, shi ko Aliyu ko a jikin cikin sakin jiki ya gaisar da su duka biyu yana duban malam. Ni ko baba kamar na so gane fuskar nan wallahi. Cewa Aliyu yana ɗan nazarin inda ya san Malam Lado. Shi ma malam sai a sannan ya dubi Aliyu da kyawu sannan shi. La kada wani yaro ne wanda aka taɓa kawo ni gida kwanakin baya ba da lafiya ina titi ka gani zaune. Ka tsaya ka ɗauko ni har ka bani kuɗi, ai ko na gane ka ɗan kirki. Murmushi Aliyu, Allah sarki baba ni ne. Na so sake komowa na ganka kuma sai na tafiya. Allah bai nufa ba sai yau. Yana kallon malam. Masha Allah, hakan ma na gode sosai. In wani ne ma ba zai kalle ka ba. Sannan juya yana kallon mama wadda kanta ke sunkuye. Wato Aishatu, na jima ban ga yaron arziki mai tausayi irin wannan bawan Allah ba. Kwanakin baya na je kasuwa wajen wani abokinmu. Zan masa ta'aziyya. Wallahi bana da sai ciwon kai da kumallo ya kama ni a hanya. Sai na zauna a bakin wata bishiya ina dafe kaina. Saboda juwa da ta kama ni, kawai sai na ga wani yaro a kaina ya min sallama cikin nutsuwa. Yana tambaya ta, baba me yake damun ka haka? Sai na dago na ce masa kaina yake ciwo da kuma juwa. Wallahi Aisha baki ga yadda ɗan nan ya yi min ba. Da kanshi ya dago ne ya saka ni a motar shi ya ce min zai kai ni asibiti a duba ni a bani magani. Na ce masa ya bari in na je gida ina da magani na. Kisa sai da ya kani har bakin layin gidana sannan ya ɗauki 20,000 ya bani. Wato Aisha wannan yaro ɗan arziki ne, amma yanzu na daina mamakin alkhairinsa tunda bai ɗauka a banza ba. Jinin Alhaji Idris ai dole ya gaji alkhairi. Ya faɗi yana kallon Aliyu da yabawa. Shi ko ɗago kanshi bai ba, amma yana mamaki yadda har yau mutumin bai manta yadda aka yi ba. Lokacin shi ma ya dawo daga ofis ne lamarin ya faru. Shi ya kuma mance da batun sai da ya ga fuskar tsohon sannan ya shaida shi, kuma abin ya faɗo masa a rai. Wallahi kan baba maganar kaka take. Allah ba mu dacewa kawai. Cewar Usman yana kallon malam, dan shi bai mamaki ba saboda kowa a gidansu ya san Aliyu akwai tausayi. Duk zafin shi yana da mugun tausayi a ran shi. Masha Allah baba, kwara da Allah ya sa muka same ka a nan din. Kaga ba sai mun je can ba. Gashi na ka maka. Baba sai ka damƙa masa amana ko? Dariya malam yana kallon Usman tare da cewa ai ko ni ko birnin sun wannan yaro zai tafi da Bilki wallahi ban damu ba, saboda tun kafin na san shi ne na yi babare, kuma da Allah ya haɗa da shi na gane shi. Ka san wannan shi ake kira da ka gina alkhairi a baya domin ka girma abinka a gaba. To Malam Aliyu, ya kamata ka ɗauko ka fuskance ni sosai tare da kunnen basira. Shehu Malam yana kallon fuskar Ali wanda take can gefe guda. Cikin nutsuwa kamala haiba Aliyu ya juyo yana kallon Malam kacokan. Ya ba sa dukkan nutsuwar shi. A ran shi yana mamakin ko me ya kawo hakan oho. Da farko dai Malam Aliyu, ni da kaina da kuma wannan baiwar Allah, ya nuna mama da hannun shi. Sannan ya ci gaba. Muna miƙo buhun godiya wajen ka da kuma yi maka addu'a mai yawa mai kuma albarka. Yadda kai mana Allah ya maka, yadda ka taimaki maraici ka rufe asiri kai ma Allah ya duba bayan ka kada ya wofantar da su. Na ji a falin alkhairi a wurin ɗan uwanka Abubakar da kuma Usman, mun gode mun gode. Zaro manyan idanun shi waje waɗanda suka fara haska masa kyawun shi, suka ƙara haska masa kyawunsa. Tare kuma da matuƙar mamakin me ya masa waƙa suke masa godiya da ta saka jikin shi ya sanyi. Aliyu, ga amana Bilkisu nan mun baka har abada, babu janyewa.
Mun baka Bilkisu kamar yadda ka buƙata, kuma mun cika maka ƙudurinka na ɗaura muku aure a yau kamar yadda ka buƙata, har ka turo mana Usman da Abubakar. Saboda haka yanzu muna jiran ta bakinka, domin ba ma fatan Bilki ta kuma mana a gida sai a gidan mijinta. Cikin sauri Usman ya tara numfashin malam. Ai malam, wannan lamari ya yi mana daɗi sosai, Allah da ya ƙara girma. Da yake shi ma ɗin yau kwanan shi 3 da yin auren farko, amma duk da haka babu damuwa, insha Allah za mu san abi. Saboda haka ma ba ma buƙatar komai na ku, bibi kawai muke buƙata. Wannan kalami na Usman su ne suka saka Aliyu ya farga da batun nasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tabbas in ba ƙarya kunnen shi mishi ba, Usman ya zo tare da Abubakar yayin su sun karɓa masa auren wannan yarinya ba tare da sanin shi ba. Gumi ne ya sama fito masa ta saman goshi ba tare da ya shirya ba. Maganar mama ita kuma ta katse masa tunanin shi. Ni mahaifiyar Bebi ce, na san komai daga cikin halinta. Ina roƙon da ka riƙe Bebi amana. In ta yi ba daidai ba, ka hukunta min ita. Idan da hali ka saka ta a makaranta domin ta samu zurfin ilimi, ko zai saka ta daina wannan shirman nata. Na gode, na gode. Har mama ta kammala maganar ta, kansa a ƙasa a sunkuye, babu abin da ke ɗiga daga saman goshinsa face gumi wanda yake faman gudu kamar famfo. Idanun shi ya kaɗa ya jajir, jijiyar da ke saman kanshi ta tashi ta wani irin fitowa ruɗu-ruɗu. Iya ƙololuwar tashi hankali ya shige shi a wannan lokaci. Wannan shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ma'ana shine da farko ganin girma da darajar waɗannan bayan Allah na gaban shi, baya jin zai iya mayar da kyautar da suka bashi, wadda tun kafin su san shi suka sun san halin shi, sun san asalin shi, suka ɗauki ya guda. Tun kafin su san shi, su san asalin shi, suka ɗauki ya guda suka bashi. Wannan karamci da suka yi masa tabbas bai ci a ce ya watsa musu ƙasa a idanunsu ba. Abu na biyu kuma shine Usman da ya mishi shiga sauri. Tabbas inda yana da dama a yanzu wadda ta wuce kunyar waɗannan bayan Allah na gaban shi, da sai ya yi wa Usman bazata, domin fa ba zai amshi auren ba, sai dai shi ya sayar da zai yi da ita. Sai dai kuma tsananin kunyar waɗannan mutane na gaban shi yasa baya jin zai iya mayar da kyautar da Allah ya bashi, don bai san ribar da zai ci ba a gaba. Abu na gaba, fargaban mahaifin shi, musamman Abba, wanda baya kauce magana Alhaji Babba. Ya san a wannan karan za su bata da abban shi, abin da baya so kenan a rayuwa. Yana mugun son mahaifin shi, baya son ganin bacin ransa, musamman ma akan shi. Ya san Abba zai masa faɗa, zai yi fushi da shi a familin su, za a yi rikici da gutsuri tsoma, musamman akan yadda yayi wa Khadija kishiya a kwana 3 da aure. Ya san ko abban shi ma zai ce idan ya ga Khadija mareniya ce yasa ya mata haka. Sannan kuma daɗin tashi hankali, ta yaya zai wa Abba bayanin ya nemi aure ba tare da ya sanar masa ba, ba tare da ya sanarwa da kowa ba? Ya san Abba ba zai karɓi uzurinsa ba cewa Usman shi ya amsar masa aure ba. Tabbas laifin akan shi zai ɗora. Wata zufar kuma sharcewa na fidda huci sama sama. Malam Aliyu, baka ce komai ba, muna jira daga bakin ka, ga dare yana kuma yi, cewar malam. Maganar tsohon ce ta katse shi, inda za su lura da shi sanda ya dago za su ga yadda idanun shi ya kaɗa. Duk da duhun tsakar gidan, amma hasken farin wata yana haska su. Bai iya cewa komai ba, sai dai ilahirin makoshinsa ya bushe kamar domin babu alamun miyau a cikin shi, a cikin bakin nashi. Malam, in ta shirya kawai za mu wuce da ita, saboda dare yana yi, cewar Usman cikin sauri. Ta yaya za su bashi yarsu babu ɗan rakiya kamar yadda ake kai amarya a al'adance? Babu kayan ɗaki, babu taron biki, sannan ba tare da sun haɗa ta da kowa ba. Yake faɗi cikin ranshi, amma bara ya ga gudun ruwansu. To Usman bai fa ka san mareniya ce, ban sai mata komai na aure ba saboda bata isa ba. Baya haka ban sanar da wasu daga cikin uwana ba, bari a raka ta ɗakin ta. Ba ku ganin haka kamar zai zama ba daidai ba a gare mu? Ba ku ganin hakan kamar zai ja mata raini wajen jama'ar gidanku? Ba wai ina nufin mahaifinku ba, na san dai ba za a rasa jama'a ba a gidanku. Kun ga za a iya cewa kamar ba ta da galihu ne sa aka kawo ta a haka. Mama, kar ki damu, ni Usman ne muke alƙawarin zan yi wa bebi komai wanda ake wa amare insha Allah. Mu ne fatan muku ba mu bebi yau. Maganar yan zuwa ganin ta kuma, ni da kaina zan zo na ɗauke ku ga ɗakin nata insha Allah. Saka mayafinta ta share fuskar tana kallon yanayin Ali wanda jikinsa ya sanyi kalau. Ta cikin ƙwayar idanun shi yake kallon mama, shi ma yana ayyana kar dai matan nan kuka take yi, sai kuma jikin shi kuma yin sanyi, tausayin matar ya kama shi. Ta cikin ƙasar makoshinsa ya tattara dukkan kalamin shi da suka yi tsauran. Shin gajiya da maganar sai ce, Hajiya, ki daina kuka, addu'a zaki mata akan Allah ya bata rinjaye akan komai. Sannan ki mata fatan alkhairi, ni ba mutumin banza ba ne ba. Ba wai ban kaina ne ba, zan riƙe miki ita kamar ƙannena sasana. Don Allah Hajiya ki daina kukan nan, yana ɓata min zuciyata. Sannan kamar kina tantama ne akan mu. Kina zuwa unguwar Yahaya Gusau, ko yaro kika tambaya gidan Alhaji Idris mai atamfa zai kai ki. Kika tambayi Aliyu, kowa ya san ni ne ɗan shi na huɗu. Kar ki dama Hajiya, na gode da wannan karamci naku. Ni ma Allah ya sa kada na baku kunya, amin. Cikin tsananin mamaki Usman ke kallon shi, amma sai danne shi ma karɓar zancen yana kuma yi wa mama bayani cikin kwantar da hankali. Shi ma malam nasiha yake wa mama mai ratsa jikinta. Haba Aisha, me kuma na kuka? Ai godiya zaki wa Allah da ya kaki wannan rana, ba kuka ba Aisha, addu'a zaki masa insha Allah komai zai tafi cikin farin ciki da albarka. Share hawaye ta kuma yi sanan ta dago tana kallon Aliyu still. Aliyu, ina kuma damƙa maka amanar bebe. Don Allah.
Ka kula min da baby, ina son baby. Ta shiga raina wallahi ba kaɗan kaɗan ba. Ba da ban waɗannan azzaluman dangin mahaifin nasu ba, da babu abin da zai saka ne baby aure yanzu, saboda akwai tarin ƙuruciya da wauta a tare da ita. Yana da kyau ta samu wayewa a wasu abubuwa na aure wanda in dai ba Allah ne ya baka haƙuri da juriya ba za ka iya da baby ba. Don Allah ka yi haƙuri da duk abin da za ta yi maka. In na faɗa ne ka yi mata. Idan baka ji daɗin abin da ta maka ba, ka ɗauki mataki ko ka gaya min, wallahi har na zo har nan na zane ta. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.